الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهد قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 26 ga watan uku a Gregorian kalanda 2024. Dan ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, wanda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, jiya ko shekaran jiya muka karke zuwa ƙarshen suratul Mujadala, sura ta 58 idan ka kirgo daga suratul Fatiha zuwa minal jinnati wan nas. Muna roƙon Allah abin da muka ji na alkhairi a cikin wannan sura, Allah ya haɗa mu da hi duniya da lahira. Allah ya albarkace mu da wannan abin alheri din. Abinda muka ji na sharri da masifa da azabar Allah da ya tattala wa arna da kafirai da fasikai da ainihin wato waɗanda suke munafukai, da ni da ku Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga faɗawa ko kuma afkawa cikin shi. Yau kuma insha Allahu ta'ala cikin iyawar Allah da yardarsa da kuma falala irin tasa za mu fara farkon suratul hashiri, wanda suratul hashiri ita ce sura ta 59 idan ka kirgo daga ainihin wato Fatihatul Kitabi zuwa kanta. Sannan sura ce madaniya, ta sauka a garin Madina, Madinatul Munawwara, zadaha Allahu tashrifan wa takriman wa ta'zima. Sannan tana da ayoyi guda 24 daidai. Surar da muka gama, suratul Mujadala, ayoyinta 22 ne, ita kuma ta samu ƙarin guda biyu suka zama ayoyi 24. Sannan tana da ainihin wato kalmomi guda 445 wanda Allah ya yi amfani da su wajen gina ainihin wato wannan kalma. Akwai haruffa da take da su guda 1913 waɗanda Allah ya yi amfani da su wajen ainihin wato a gudanar da ko kuma rubuta ko kuma zartar da wannan sura. A malamai sun tabbatar da cewa wannan surar babban abin da ta zo yin magana a kansa, ta zo ta yi magana ne akan cin amana da karya alkawari da Yahudawan Banu Nadir suka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tare da sahabban shi. Don haka gaba ɗaya surar kusan abin da ta zo ta bayyana na babban sakonta shine cin amanar Yahudawan Banu Nadir da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala alherin da ke cikin wannan sura da ni da ku Allah ya haɗa mu da shi. Abubuwan da Allah ya ambata na albarka da falala da aljanna da rahama da arziki, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mai karaskiya mai katabus da shi tun daga nan duniya har lahira. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa na narko da azaba da bala'i da tashin hankali da uƙubar Allah akan munafukai da kafirai da ainihin wato fasikai, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga faɗawa cikinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, Alaramma mai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Na'am.
ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله.
Na'am.
فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا.
Allahu akbar.
وقذف في قلوبهم الرعب. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Na'am.
فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا
Tun da suke doron ƙasa, tun daga mu mutane da aljanu da dabbobi da ƙwari da dukkanin waɗansu dangin halittu na Ubangiji subhanahu wata'ala, suna tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala. Wa huwal azizu, Allah shine mabuwayi, alhakimu kuma shi wanda yake ainihin wato mai hukunci. A wannan sura bayan asalin bayyana ainihin wato cin amana da warware alkawari da Yahudawan Banu Nadir suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma a lokaci sura ce daga cikin surori wanda ake kiransu al-musabbihat, wato surorin da suka buɗe da tsarkake subhanahu wata'ala. Wanda wannan surori sun da yawa Alƙur'ani wanda siga fi'ili madi, kamar yadda yanzu muka ji sabbaha. Kaga sabbaha fi'ili madi bil fataha wa nasbi tahatu zahira ala akhiri, ina fata an fahimta. So sun zo da siga sabbaha amma ga an tsarkake Allah, ko kuma wanda suka zo da sigar yusabbihu, akwai wanda suka zo da sigar ainihin wato menene sabbih, wato kamar umarni ka ainihin wato yi tsarki, tsarkake Allah subhanahu wata'ala. To waɗannan surori suna kiransu suwarul musabbihat, surori wanda suka buɗe da tsarkake Allah subhanahu wata'ala, wanda duk wanda yake buƙatar bayani akan adadin waɗannan surorin da kuma irin saƙon da suke isarwa na wannan tasbihi, to ya koma tun daga tafsirinmu na 2000 ainihin wato 1 zuwa 2. An gane magana da kyau ko? 2000 a 2013 zuwa 14 zuwa yau, domin mun ɗauko wannan tafsiri namu a wannan masallaci daga ainihin wato suratul menene? Suratul Ahqaf. Amma kafin nan ba daga Ahqaf muka ɗauka ba, mun ɗauka daga Juma'a ne muka karke zuwa abin nan Fatiha, sannan sai muka sake ɗaukowa daga Ahqaf, wanda wannan sura ita ne za ta haɗa mana izu 10 a cikin waɗannan shekaru gaba ɗaya da aka yi. An gane maganar da kyau ko? So mun yi bayani akan waɗannan surori, tafsiran duka suna nan, akwai wasu akan internet, akwai wasu akan YouTube ɗinmu, akwai wasu akan shafukanmu da muka ɗora. In kana buƙatar bayani sai ka je ka bibiyi tafsirin da muka yi na wannan surori. Allah ya dacar da mu, saboda ba ma so mu ƙara wani bayanai akan wannan tunda mun riga mun yi, domin akwai saƙon da yanzu muke so mu isar na abin da wannan sura take ɗauke da shi. To hadisi ya tabbata daga Sa'idu ɗan Jubair, wanda Sa'idu ɗan Jubair ɗalibi ne na Abdullahi ɗan Abbas a cikin Sahihul Bukhari, ya ce na tambayi Abdullahi ɗan Abbas dangane da suratul Tauba. Sai ya ce min suratul Tauba hiya al-fadhiha, ai suratul Tauba yar tonan silili kenan. Yace bata gushe ba tana cewa wa minhum, wa minhum, ko daga cikin su sun yi kaza, tana ta bayyana da tona asirin munafukai. Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi sai da muka yi zaton suratul Tauba ba za ta kare ba sai ta fara kama sunayen wasu daga cikin munafukan Madina, saboda tsabar yadda take cewa wa minhum, motsi kadai sai ta ce wa minhum, daga cikin su. Yace wallahi dukkan mu sahabbai muna kasa kunne mu ji kawai wata aya ta sauka ta kama sunan wani karara cewa munafiki ne. Yace dan haka mu muna mata take da alfadhiha, mai tona asiri, mai tonan siriri. Yace sannan na tambaye shi dangane da suratul anfali, ita kuma suratul anfali fa, ya ce ai ita suratul anfali ta zo ne dan ta bayyana gwagwarmayar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi da sahabbai a yaƙin Badar. Da haka galibin sakonnin suratul Anfal ta faɗa abin da ya faru ne a ainihin wato yaƙin Badar. Yace dan haka mu abin da muke kallon ta kenan. Shi kuma Abdullahi dan Abbas dama habrul umma ne wa turjumanul Qur'ani, babban malamin sahabbai ne cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko babban malamin tafsirin Alqur'ani. Da haka idan yayi magana akan sura ko aya to ilaihil muntaha, An je magariyar tikewa, in dai ba Annabi Muhammadu ne ya maganar ba, to in dai Abdullahi dan Abbas ya magana, magana ta ƙare. Ina fata an gane. Yace sai na sake tambayarsa, inji Ibnu Jubair, Sa'idu dan Jubair, ya ce sai na sake tambayarsa dangane da wannan sura ta Suratul Hashr. Sai ya ce nazalat fi Banin Nadir, ta sauka ne akan Yahudawan Banu Nadir. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Allah ya haɗa mu da Abdullahi dan Abbas a ainihin wato Jannatul Firdaus. Allah madaukakin sarki ya ce huwal ladhi akhraja alladhina kafaru. Allah shine wanda ya fitar da kafirai min ahlil kitabi, daga cikin ahlil kitabi, min diyarihim, daga cikin gidajensu, li'awwalil hashri, ga farkon tarawa, ko li'awwalil hashri, ga farkon ƙasar da za a tara mutane domin tashin alƙiyama. Ma zanantum an yakhruju, ba su taɓa ku sahabbai, ku muminai, ba ku taɓa tsammani saboda ƙarfin waɗannan mutanen za ma su fita daga wannan gari nasu ba. Wa zannu, su ma kuma Yahudawan Banin Nadir sun yi tsammani annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, cewa ganuwarsu za ta hana Allah ya farmake su, ganuwarsu da katangarsu da abin da suka tattala na tsaro da harkar makamai da training da suke da shi, ba su taɓa zato cewa Allah Maɗaukakin sarki zai fitar da su ba. Ina fata an fahimta. Amma fa atahumullahu, sai Allah ya zo musu. Ata, malamai suka ce yana zuwa da ma'ana guda biyu. Yana zuwa da ma'anar zuwa, kamar yadda aka sani a Larabci ata ya zo, ina fata an fahimta. Yana kuma zuwa da ma'anar wato hajama ko alhujum, wato Allah ya kai musu hari, ya kai musu farmaki, min haisu lam yahtasibu, ta inda ba sa tsammani. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Yukhribuna buyutahum bi aidihim, suna rusa gidajensu da hannayensu, wa aidil mu'minina, da kuma hannayen mu'minai. Fa'tabiru ya ulil absar, Allah ya ce ku lura, ku kai hankali nesa, ku tsaya ku yi nazari ya ku masu hankali. Ina fata an gane. In aka bar ma ayar a haka, ba abin da zaka fahimta mala, ba abin da zaka fahimta. In aka bar ma ayar a haka, kaji gundarin Larabci, kaji an kai wa kafirai hari, to su waye an kai wa kafirai hari? Waɗanne kafirai? Me ya faru? Ya aka yi? Menene abin da ya kasance? Na'udu ila al-ayati marratan thaniya, mu dawo zuwa ga ayan nan a karo na biyu. Da Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi. Allah shine ya fitar da kafirai wanda suke Ahlul kitabi, su ne Yahudawa Banin Nadir da muka yi magana akai, min diyarihim, daga cikin gidajensu, li awwalil hashri, ga farkon tarawa. Malamai suka ce wannan kalma li awwalil hashr ko wannan jumla li awwalil hashri, malamai suna bata ma'ana guda biyu. Ko dai ka ce li awwalil hashri, ga farkon waɗanda aka tara, ina fata an fahimta. Ya zo garin Madina, ya yi alkawari da Yahudawa, to amma sun yi ta cin amana shi, ya yi ta korarsu, suna taruwa su bar garin gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. To daga cikin alaihi salama su ne na farko da Annabi ya fara korarsu a garin Madina. An gane maganar da ke ko? Wannan shine fassarar wasu malaman tafsiri suka ce haka maganar take. Wato an ɗauki maganar alhashiru a matsayin ainihin wato tarawa, domin shi kalmar asalin alhashiru tana nufin tara abu ko tattara shi guri ɗaya. Ina fata an gane. Wasu malaman tafsiri kuma suka fassara ta li'awwalil hashiri, ga farkon ƙasar da za a fara tara mutane. Wanda masu wannan fassara suna nufin su dama Banu Nadir da Annabi ya kore su, to sai suka tattaru suka koma can kusa da garin Sham ko ƙasar Sham, farkon ƙasar Sham ko farkon garin garuruwan da suke ƙasar Sham, wanda ko dai ya zama Khaibar ko kuma Azriqan, ko garin Khaibar akwai kuma garin Azriqan. To waɗannan garuruwa guda biyu a farkon tarihi kafin yanzu duniya ta yi faɗi a rarraba ƙasashe, suna farko farkon shiga ƙasar Sham ne. Ina fata an gane. To da Annabi ya kore su sai suka tattaru gaba ɗaya, sai suka koma farkon garin Sham, wanda ita kuma garin Sham ko ƙasar Siriya ta yanzu ita ce garin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa duk duniya gaba ɗaya a can za a taru a tashin alkiyama.
Ina fata an fahimci magana. To tunda haka ne kaga li awwalil hashri an tahe su sun koma farkon garin da za a taru dan tashin alkiyama. An gane magana da kyau ku? Domin akwai babban malami Hibatullahi Ibnu Asakir, Allah madaukakin sarki ya hada mu da shi a aljanna. Yana da littafi mai suna Ahadithu Fadail Sham, wato hadisan da suka nuna falalar garin Sham, yadda Makka take da falala, yadda Madinatul Munawwara take da falala, to haka Siriya ta yanzu wacce ita ce Sham a da take da falala ita ma. Da haka Ibnu Asakir ya sa littafinsa mai abin alƙalaminsa mai albarka, ya rubuta littafi ya sanya masa suna Ahadithu ko Fadailu Ahadithi ko kuma Fadailu Ahadithu Fadail Sham, Ahadithu Fadail Sham, wato hadisan da suka zo suka yi magana akan falalar garin Sham, Syria. To daga cikin hadisan ya kawo cewa annabi ya bayyana cewa Sham ita ce ƙasar da kowa zai taro a nan za a yi tashin alkiyama. Ina fata an gane. To shine ma'anar li awwalil hashri. Malamai suka ce duk wacce ka ɗauka a cikin fassarar tayi, domin sabanin malaman tarihi ne, shin Banu Nadir annabi ya fara kora a garin Madina ko kuma Banu Quraiza? Dan dukkan su ya kore su, dukkan su sanda aka buga da su ƙarhinta suka bar gari. Ina fata an gane. Magana kuma mafi inganci shine Banu Nadir su ne na farko daga ciki, kuma wannan ayar ta tabbatar da haka da kuma wasu hadisai kamar yadda muka ainihin wato bayyana. Allah ya ce ma zanantum, ku sahabbai ba ku taɓa zato ba, annahum an yakhruju, cewa za su fita. Abin da ya faru shine su Banu Nadir, wato wasu kabilar Yahudawa ne, kabilar Banu Nadir, wanda suna da ƙarfi na tattalin arziki, suna da ƙarfi na makamai, suna da ƙarfi na ganuwa, suna da ƙarfi na katangar da suka kewaye garinsu. Har ma ya kai lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Badr, har suna yi wa sahabbai izgili, suna cewa ai kun je kun buga da kafirai marasa ƙarfi ne, ba za ku gane za ku buga da maza ba sai ranar da muka buga da ku. Har habaici suke wa sahabban Annabi Muhammad. An gane? To shine Allah da kansa sai yake cewa sahabbai ma zanantum an yakhruju, ku kanku sahabbai yadda Banu Nadir suke da ƙarfi ba ku taɓa tsammanin za su fita a garin ba, saboda kun san ƙarfinsu, kun san tattalin arzikinsu, kun san makamansu, kun san yadda suka yi tattali, kuma ku taɓa tsammani ba. Wa zannu, bugu da ƙari in ji Allah, su ma Yahudawan Banu Nadir sun yi zato annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, cewa lalle ganuwarsu da katangar da suka yi don su tare garinsu, domin malamai suka ce wato kewaye garin suka yi da duwatsu, manya-manyan duwatsu suka dinga murginowa mala, sannan suka zo jikin duwatsun suka kafa dabinai masu tsayi, masu tsayi, wanda za su iya zuwa su fake a jikin wannan dabinai su farmaki duk wanda suke so su farmaka ba tare da su an same su a harbi ba. Sun yi katanga mai ƙarfi da duwatsu, sun kuma kafa dabinai, sun kewaye garin ta yadda kowane ne kai ka zo, to sai fa idan Allah ya baka nasara a kansu, amma in ba haka ba sun fi ƙarfinka. Da haka Allah ya ce wa zannu, su ma sun yi zato annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, cewa lalle katangarsu da ganuwarsu zai hana Allah ya farmake su. Ina fata an fahimta. Amma fa atahumullahu, dake Allah ya fi ƙarfin kowa mala. Allah ya ce sai Allah ya zo musu min haisu lam yahtasibu, ta inda ba sa tsammani. To abin da ya faru kafin mu je zuwa ga gaba can, bari mu ɗauko yadda kissar ta faru kamar yadda malaman tafsiri suka ainihin wato faɗa. Wato lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ya ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da Yahudawa, daga cikinsu akwai Banu Nadir, cewa ba zai yaƙe su ba, ba za su yaƙe shi ba, sannan ba za su bari a yaƙe shi ba, shi ma ba zai bari a zo a yaƙe su ba. Duk wanda ya shigo zai yaƙi, za su yaƙe shi, Banu Nadir za su taimaka masa. Haka duk wanda suka zo za su yaƙi Banu Nadir, manzon Allah zai taimaka musu. Haka ake zaune. To ana nan a halin haka sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tura wasu sahabbai wanda malamai sukan kira su qurra min sahaba, makaranta hafizan alqur'ani cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su 70.
Ya tura su ƙauyuka da garuruwa akan su je su karantar da mutane addini, su dinga haddatar da mutane Alƙur'ani. To sai aka samu kafirai a waɗannan yankuna suka musu taron dangi, gaba ɗaya sahabban nan suka kashe su gaba ɗaya su 70. Mutum ɗaya suka bari, shine ana kiransa Amr bin Umayya ad-Dimri. Shi kaɗai ne ya tsira a cikin waɗannan sahabbai mutum 70, gaba ɗayan sun kashe su. To da ya kubuto ya gudo, yana kan hanyarsa ta tafiya zai koma Madina, sai ya gamu da wasu munafukai ko wasu kafirai mutum biyu. To sai ya tsammanin suna cikin waɗancan kafirai da suka yaƙe su, suka kashe ƴan uwansa. To haushin haka sai ya sa sai ya farmake su. Da ya farmake su, su ma suka farmake shi, sai aka fara faɗa. Daga ƙarshe dai Allah ya bashi nasara, duk ya harbe gaba ɗaya waɗannan kafirai mutum biyu. To sai da ya iso garin Madinatul Munawwara, zada Allahu takriman wa tashrifan wa ta'zima, sai ya bayyana cewa waɗannan mutanen da ya farmaka ya kashe su ba cikin mutanen da suka yaƙe su ba ne da hi da ƴan uwan shi suka kashe ƴan uwan shi. Suna cikin wasu mutane, wasu kabila da su ma annabi yana da yarjejeniya da su, sune Banu Kilab. Banu Kilab, ina fata an gane. So dan haka sai ya zamanto su kuma Banu Kilab suna da yarjejeniya da annabi. To ka'idar kuma irin wannan yarjejeniya, idan har aka samu irin wannan akasin, to dole sai an biya diya. Ina fata an gane. To sai aka zo aka samu manzon Allah cewa fa to mun yi yarjejeniya da kai, ba za ka kashe mu ba, ba za mu kashe ka ba, za ka bari a yaƙe ba, za mu bari a yaƙe ka ba. To amma fa gahi ɗaya daga cikin ku ya zo ya kashe mana mutanen mu. Annabi ya ce gaskiya ne, yadda muka yi alkawari haka za a cika alkawari. Don haka nawa ne diya? Aka yi lissafi. To a ka'ida kuma idan kuna da yarjejeniya da wasu mutane, to in aka tashi wane matsala ta same shi za a biya diya, to ku za ku kawo, su ma za su kawo, sai a haɗa, sai a me, sai a biya. To sai annabi ya tafi anguwar Banu Nadir da niyyar cewa to ga abin da ya faru da mu, wanda daga cikin mu ya kashe wasu mutane wanda dole sai mun biya diya, kuma ka'idar kun sani, za mu kawo, za ku kawo, sai a haɗa, sai a menene, sai a biya. To shine da suka je, annabi ya kira manyansu, suna zaune a gindin inuwar wani soro, sahabban da suka raka shi suna take masa baya suna gefe, shi kuma annabi yana tattaunawa da su. To sai wasu daga cikin su he suka zagaya ta baya, he suka ce to kun ga kun samu wata dama da kun jima kuna neman ta ba ku samu ba. Shine wannan mutumin gashi ya baro garinsa ya shigo har cikin anguwar, har cikin garin, kuma ya zo shi kaɗai, yanzu gashi ana zaune da shi. A samu wasu mana su hau kan soran nan su murgino mishi wani katon dutse, ya rotsa masa kayi, ya rugurguza shi, ya kashe shi, shikenan duk wannan rigimar ma an manta da ita, shikenan addinin ma ya lalace, shikenan. Suna cikin tattaunawar sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu sai ya gaya wa manzon Allah. To da manzon Allah ya ji haka sai bai jira tattaunawar ta kare ba, sai ya tashi zumbur kawai sai ya rabu da su. A ka tsaya mana mu ƙara, sai ta ba damuwa, kawai sai kama hanyar Madina. Sahabbai suna gefe sun dan gafala da wasu abubuwa, ba su ma ankara annabi ya tashi ba. Sai can da suka waiwaya su ga ina annabi suke, ina gurin mijin, suka ga ba manzon Allah. Kowa sai miƙe tsaye a firgita, ina manzon Allah? Sai ga wani ya tunkaro sai ya ce ai yanzu nan ya game da manzon Allah, har ma ya kusa shiga garin Madina. Ina fata an gane. Shine manzon Allah, sahabbai suka bi shi a baya, suka je suka same shi a gida, suka tambaye shi me ya faru. Sai ce Yahudawan Banu Nadir sun warware alkawari, sun ci amanar mu, sun shirya kashe ni. Don haka Allah ya umarce mu da mu haɗa rindina marmaza yanzu mu je mu yaƙe su, ba wanda za a bari. To shine da suka haɗa rindina, annabi ya haɗa rindina mai ƙarfi, aka zo garin gaba ɗaya aka kewaye shi. Ina fata an gane. Da aka kewaye garin sai annabi ya ce idan muka farmake su, suna da ƙarfin makamai, suna da masu masu ƙarfi, suna da dokuna kiwatattu, suna da raƙuma, suna da ƙarfi. In mun shiga za a samu matsala, ko mun yi galaba akan za su kashe mana mutane da yawa. Amma abin da za a yi, tunda mun kewaye garin, babu shiga babu fita, ai dole ruwan sha zai kare, za a fito nema ku. Yace to duk wanda ya iso, ina fata an fahimta, dole abinci zai kare, za su fito ko, to duk wanda ya fito shi ma, ina fata an gane. To shine annabi ya kewaye garin da shi da sahabbai. To da wuya ta yi wahala, Abin ya gagare su, sai suka turo wakilansu gurin manzon Allah cewa a yi yarjejeniya za su fita su bar ma garin Madina gaba ɗaya, sun haƙura, ba za su iya zama da annabi ba. Sai annabi ya ce to sai dai ku fita, ina fata an fahimci magana, ku fita ku bar garin babu abin nan. Kuma ƙa'idar fitar shine duk abin da za ku ɗiba kar ya wuce kayan raƙumi guda ɗaya. Daga ya wuce kayan raƙumi to za mu ƙwace. Da haka an ba ku dama kowa ya cika raƙuminsa guda ɗaya da kaya ya yi waje da shi, saura kuma a bar shi a cikin wannan anguwar taku, wannan garin naku. To haka dole suka haƙura da wannan ƙa'ida da wannan yarjejeniya, suka tattara ya nasu ya nasu, suka ainihin wato fita. Don a lokacin bayan da suka kintsa za su fita, baƙin cikin za su bar garin, sai suka dinga rusa garin. Ina fata an fahimta. Dan wani abu mai ɗan ada-ada sai su make shi, dan wani guri wanda za a iya shiga a kwanta da ɗan sanyi sai su buge shi. Su ma sahabbai dabinan da suke kewaye da garin wanda suka ba su kariya suka dinga sa gatari da magirbi suna sare shi. Wanda za mu zo mu karanta ayar ma qata'atun min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillahi wal yukhziyal fasiqina. Allah ya ce ba ku sare wata bishiyar dabino ba ko kuma kuka barta a tsaye akan shishigenta, fa bi idhnillahi, face kun yi hakan ne da izinin Allah, Allah ya ba ku izinin ku yi haka. Wal yukhziyal fasiqina, kuma Allah ya ba ku dama ku yi haka dan ku kaskanta ku kuma kulakantar da kafirai. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine abin da ya faru. Yahudawan Banu Nadir daga ƙarshe suka fita, suka bar garin Madina, suka koma farkon garin shiga garin Sham, ƙasar Syria ta yanzu, wanda a can suka je suka ci gaba da ainihin wato rayuwarsu, wanda kuma in mun zo kan wasu ayoyi za mu ji nan kuma ya aka ƙare da su, shin an je an yaƙe su a can ma ko kuma me ya faru. Amma dai nan iya abin da za mu kawo maka kenan cikin tarihin abin da ya faru don ka fahimci waɗannan ayoyin. Don haka duk abin da za mu kawo yanzu, da duk wata fassara da za mu yi yanzu, da duk wata magana da za mu yi yanzu, to za ta ƙare ne akan Yahudawan Banin Nadir ɗin nan, da kuma yadda za a raba dukiyar da Allah maɗaukacin sarki ya ƙwato ta a hannunsu ya danƙa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Azunna annakum fahimtum jiddan jiddan aiko? To Allah ya shirye da mu. Shine Allah maɗaukacin sarki ya ce ma zanantum an yakhruju, ku sahabbai ba ku yi tsammanin zan fitar da waɗannan mutanen daga garuruwansu ba. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, su ma sun yi zato cewa katanga da ganuwar da suka yi da kuma abin da suka gina na kare garinsu ba su taɓa tsammanin za a farmake su kuma za a iya fitar da su a garin ba. Allah ya ce fa atahumullahu, sai Allah ya zo musu min haythu lam yahtasibu, ta inda ba su yi tsammani ba. Mun ce kalmar ata ko lafazin ata yana zuwa da lafazin wato ya zo ko ya zo ko kuma aka farmaki mutane. Na ce ataitu fulanan, to yana nufin ma'ana biyu, ko dai na je gurinsa ziyara ko kuma na je na mar dukan tsiya. Ɗayan biyun nan zai iya fasarwa, ina fata an fahimta.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ata amrullah, Allah ya ce al'amarin Allah ya zo, rugun tsumin tahin kiyama kenan jama'a. Kaga sai ya amfani da kalmar ata, ina fata an gane. Fala tasta'jiluhu, Allah ya ce amma kar ku gaggawa, kar ku ji na ce ya zo ku ɗauka yanzu ne, kuma zai iya zuwa yanzu ma, domin la ta'atikum illa bagatatan, ba ta zuwa muku sai kwatsam. Saboda haka ku ɗauka za ta iya faruwa yanzu, kuma ku ɗauka sai nan gaba kaɗan, ina fata an fahimta. Ata amrullah, Allah ya ce al'amarin Allah ya zo, fala tasta'jiluhu, amma kar ku yi gaggawa a kansa. Subhanahu wata'ala, tsarki ya tabbata ga Allah, haka kuma ga ɗaukaka ta tabbata ga Allah, amma yushrikuna ga abin da suke masa tarayya da shi. Na'am.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Na'am. Ka gani ƙarshen ayar kawai za mu ɗauka wa atahumullahu al'azab fa atahumul azabu min haisu la yash'uruna, sai azaba ta zo musu ta inda ba sa tsammani. Ina fata an gane.
Da haka kalmar ata yana zuwa da ma'anar zuwa na zaman lumana, yana kuma zuwa da ma'ana na zuwa domin kawo hari da farmaki wa waɗanda suke suna cikin ainihin wato fushin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Allah ya jefa tsoro. Ku duba duk ƙarfin su. Yasa a wani guri Alaramma Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به عليهم سلطانا ومأواهم جهنم.
Wa ma'awahum Allah ya ce na'am. Allah ya ce wato sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba. Da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka zama kafirai mushrikai. Ina fata an fahimta. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba. Me dalili? Allah ya ce bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Saboda shirkar da suka yi wa Allah wanda Allah bai sauke dalili akan su shirka ba. Da haka duk kafiran da kake gani in kuka yi kabbara wallahi ba hanta ba har hunhun cikin su kadawa yake. Dan haka da suka zo suka kewaye garin, Allah ya ce sai na jefa tsoron muminai da musulmai a cikin zukatansu. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Allah ya ce na jefa tsoro a cikin zukatansu. Ina fata an fahimci magana. Allah ya ce yukhribuna buyutahum, suna rusa gidajensu bi aidihim da hannayensu. Shine ɗazu muka ce da suka ji haushi sai suka fara rurrusa garin. Ina fata an fahimta. Kaga suna rusa garin da hannayensu su kansu. Ina fata an gane. Malamai suka ce yukhribuna yana da fasara guda biyu, ko akwai qira'ar yukharribuna, akwai qira'ar yukharribuna, akwai qira'ar yukhribuna. Yukhribuna shine fita daga guri ba tare da an taba shi ba. Wato sun fita sun bar garin ba kowa yanzu a ciki, shine ma'anan yukhribuna. Yukharribuna kuma shine bayan sun fita sannan kuma sun rusa garin bi aidihim da hannayensu, wa aidil mu'minin da hannun mu'mini. Ma'ana su suna rusa garin ta ciki, su kuma mu'mine suna rusa garin ta ina? Ta waje. Tunda mun ce sun yi ta sare bishiyoyin dabino da aka kewaye garin da su. Ina fata an gane. To shine Allah ya ce yukhribuna biyutahum, suna rusa gidajensu da garuruwansu da ɗakunansu bi aidihim da hannayensu, wa aidil mu'minina. Wasu malamai kuma suka ce da yukhribuna da yukharribuna dukkanin su ma'anarsu ɗaya ne, amma dai ya zo a kira'ar yukharribuna ko kuma yukhribuna. A kuma kowace malaman larabci da malaman ulumul qur'an sun ba ta ainihin wato ma'anarta ta musamman, amma dai duka yana ɗaukar ma'anar fita daga guri da kuma rusa shi baki ɗaya. Ina fata an fahimta. Bi aidihim wa aidil mu'minina. To sai Allah ya ce fa'atabiru, ku ɗauki izina, ku sanya lura, ya ulil absari, ya ku masu hankali. Wannan maganar ba da iya sahabbai ba, har rana mai kamata yau. Ma'ana duk yanda kake ganin kafirci ya kai inda ya kai, duk yanda kake ganin munafukai sun kai inda suka kai sun tumbatsa, duk yanda Isra'ila take kashe muminai, take kashe musulmai, take rugurguza musulunci da musulmai a garin Gaza da ɓangaren Gabar ta Tsakiya, da yadda Amerika ta kai in ba ita ba, ba wanda ya isa ya hukunci a duniya. Wallahi wallahi Allah zai iya zuwa musu ta inda ba sa tsammani, kamar yadda ya zo wa Yahudawan Banu Nadir.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا
Ila jahannama yuhsharun. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda sun ka kafirta, lalle kafirai, lalle arna, lalle munafikai. Allah ya ce yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, suna ciyar da dukiyarsu dan su tare hanyar Allah, su tare musulunci, su hana musulunci ci gaba. Allah da kansa ya ba da shaidar haka. Kuma ka lura ka gani me ya kafirai ba sa yi wajen ruguza addini, wannan irin kuɗi ne ba sa kashewa. Yanzu ko kun san hatta basussuka da suke haɗa ƙasashen musulmai da shi, Da sisa ce ta ruguza garuruwan da ƙasashen, dan saboda waɗannan ƙasashen suna da yawan musulmai kuma ana practicing musulunci a cikin waɗannan ƙasashen, irin Najeriya, irin Sudan. Yanzu ku duba ƙarfi da yaji sanda suka ruguza Sudan, ƙarfi da yaji sanda suka danno fitina a Sudan, Sudan ta rugurguje. Yanzu ya kai matakin da aka ce za ka yi tafiyar kilomita 5 a cikin ƙasar Sudan, wallahi tallahi baka ga ko tsuntsu yana yawo ba. Sun watsa komai, sun ragargaza komai, sun kori kowa. Sudan ƙasa ce ta musulunci malam. Ba yadda za a yi ka cika tarihin Najeriya da musuluncin a cikin ƙasar Najeriya, wallahi baka haɗo da Sudan ba. Akwai gaggagaggan malamai, akwai manya-manyan bayin Allah da Allah ya tsirar a cikin ƙasar Sudan. Akwai manya-manyan jami'o'i a Sudan na musulunci wanda ake karantar da tsantsa kuma tsagwaron addinin musulunci. Amma wallahi Yahudawan nan sun da suka danno fitina, kuma suna yi wa fitinar kwalliya da ta'addanci, kwalliya da cewa ai rigima ce ta 'yan ƙasa, kwalliya da cewa ai 'yan zanga-zanga ne, kwalliya da cewa 'yan kaza ne suka tayar da ita. Suna fente ta da wasu abubuwan da ba za ku taɓa yarda da ganewa cewa su ne suka ruguza muku wannan ƙasar ba. Amma su ne, wallahi su ne. Yasa kullum muke jan hankalinmu, wallahi tallahi, duk yanda Najeriya take rigirkice, duk yanda Najeriya take da matsaloli, na rantse da Allah ina gaya muku wannan, ku ajiye wannan kalmar, ko na mutu ko ina raye, ko muna tare da ku ko ba ma tare da ku, wallahi tallahi duk ranar da muka ɗauki irin abin da mutanen Libya suka ɗauka, da irin abin da mutanen Sudan suka ɗauka, da irin abin da mutanen wasu ƙasashe suka ɗauka, suka dinga fito na fito da shugabanninsu, har ta kai matakin da kafirai suka ƙara samun dama, musamman ƙasashen Faransa da ƙasashen Amerika, na rantse muku da Allah, Najeriya sai ta koma kana tunanin wannan majalisin ina ma an barka ka ci zuba da zuwa wannan karatun, in ya so ba yunwa ba ko uwar yunwa ne a barka da ita, ya fi maka zaman lafiya akan fitinar da za a danno maka. Saboda haka mu yi haƙuri. Abinda malamanmu suke gaya mana cewa mu danna zuciyarmu, ba wai muna goyon bayan abubuwan da ake yi ba ne cewa daidai ne, wallahi ko kaɗan ba ma goyon baya, amma muna jiye mana bala'in da zai biyo baya in aka tada ƙayar baya. Na rantse da Allah sai kowa a nan gurin ya gane kuskurensa, sai kowa a ƙasar nan ya gane kuskuren shi. Ku je yanzu ku tambayi mutanen Libya. Mutanen Libya yanzu har cinikin mutane ake a Libya. Malam Daurawa ya ce shi da kansa ya sayi mutum. Ya ce akwai ɗan uwan shi da aka kama, wallahi waya ake da shi ana ciniki, malam ka saya ka, ɗan uwansa ne, amma dole sai ya saya sannan a sako shi. Ka saya kaza, ya ce a'a ya mun tsada, ku rage, to ka biya miliyan kaza. Wallahi alarama da bakin Malam Daurawa ya faɗa, ka je ka bi bidiyon. Ka saya malam kaza, ya ce a'a gaskiya ya mun tsada, ku rage. To malam gaskiya ba za mu sayar ba sai kaza, in ba za ka saya malam ka bar shi, za mu sayar wa wani. Kai ka ce tinki ya ce ko wani rago. Da haka malam ya ce wallahi sanda aka yi cinikin na tura kuɗin sannan aka sako shi. Yanzu Libya ta kai wannan. Kuma a baya Libya ta kai matakin da ba wai maganar walwala da jin daɗi ba, wallahi duk watan duniya gida-gida gida-gida ake bi ana ajiye mutane buhun shinkafa da madara, buhun shinkafa da madara da ruwa na galan ko na abu na gora da zaka sha, da zuma da cincin da biskit na yara, haka ake bi gida-gida ana ajiye musu, suna shigowa suna ɗauka. Amma da suka raina ni'imar da Allah ya musu, Turawa da munafukan ƙasashen duniya suka shigo musu, suka bar su, suka ci mutuncin shugabansu, suka wulaƙanta shi, suka dinga jan gawar shi a ƙasa. Jama'a, bayan an kashe Kanal Gaddafi, ba wai kisan nema babban abin takaici da bakin ciki ba, yadda suka fito ana ɗaukar hotunansu da bidiyon suna jan gawar shi a ƙasa, kansa na dakar duwatsu, kwakwalwarsa tana zuba akan titi. Mutumin da ya gina muku wannan ƙasar, duk shugabannin da aka yi a ƙasar Libya, babu shugaban da ya zo ya yi wa Libya aiki na tsakani da Allah, ya fito da su daga ƙangi da masifa, Ya tsinta su suka zama mutane. Malam, irin wannan shugaban. Sannan suka zo suka yi masa wannan wulakanci. Ka ce Allah zai ba su zauna lafiya? Saboda haka wallahi waɗannan ayoyin ba wai suna karantar da mu abin da ya faru zamanin annabi kaɗai da Yahudawa ba ne. Suna ankarar da mu wannan kalmar fa'atabiru ya ulil absari, ku lura, ku sa nutsuwa da duba. Malam ya ce sa idon nutsuwa da duba. Ka sa idon nutsuwa da duba. Fa'atabiru, ku yi hankali, ku shiga taitayinku, ya ulil absari, ya ku masu hankali da sanin ya kamata. Saboda haka Allah na nan, inna rabbaka labil mirsadi, yana nan a madakata. Babu wani kafiri wallahi da zai nasara akan addinin musulunci. Fasayunfiquna ha, Allah ya ce za su ciyar da dukiyar, summa takunu alaihim hasaratan, sannan za ta zama asara akan su, thumma yughlabuna, kuma za a yi nasara akan su. Allah ya ce wallazina kafaru, su fa kafirai da kake ganin su, ila jahannama yuhsharuna, zuwa jahannama za mu taro su gabaki ɗaya. Allah ya shirye da mu. Allah ya ce walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, ba dan Allah ya rubuta musu aljala'a bi ma'ana alkhuruja, shine ma'anan aljala. Ba dan Allah ya rubuta cikin kaddararsa ya rubuta fita za su yi a garin ba, ina fata an gane. La'azzabahum fid dunya, wallahi da ya ɗanɗana musu azaba da sahabban nan da suka kewaye su. To amma a cikin ƙudurar Allah, cikin lauhul mahfuzu, Allah ya sa ba za a gwabza ba ne. Wato Allah ya faɗi wannan, kai wallahi ina son Allah malam, shi yasa Allah yake burge ni wallahi tallahi. Wato Allah ya faɗi wannan ne don ku gane sahabbai fa ba wai tsoron mutanen nan suka ji ba, suka ba su damar menene fita ba tare da sun yaƙe su ba. Annabi ba wai ya ji shakkar su ba ne, ya yarda da yarjejeniyar sun amince su fita, annabi ya bar suka fita dan ana jin tsoron su ba ne. A'a, daga lauhul mahfuzu Allah ya rubuta cewa ba za a yi me ba yaƙin ba, shikenan kawai. Shine walaula an kataba Allah, yasa ma Allah ya amfani da kalmar kataba, wato abin da an riga an rubuta shi tun fil azal cewa yaƙin ba za a yi shi ba, Allah ya rubuta ba za a yi yaƙin ba dama. Ba dan Allah ya rubuta cewa ba za a yi yaƙin ba, la'azzabahum fid dunya, da tun daga nan duniya Allah zai sa annabi da sahabbai su ɗanɗana musu mugunyar azaba wallahi. A kakkashe su, a faffarka garin, a ƙona shi, domin ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari hatta dabinan da suka dinga sarewa, ya tabbata a Sahihul Bukhari cewa wani ɓangare na dabinan ma banka mishi wuta aka yi. Ina fata an fahimci magana. La'azabahum fid dunya, Allah ce da na ɗanɗana musu azaba a duniya, walahum fil akhirati azabun nari, kuma wallahi suna da azabar wuta a lahira. A musu ta duniya kuma su je lahira a ƙara musu. Allah ya ce zalika, me yasa haka ta faru? Bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu, saboda sun saba wa Allah, sun saba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine an yi alƙawarin yarjejeniyar zaman lafiya da su, sun warware ta, sun shirya kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Wa man yushaqillaha, Allah ya ce duk wanda ku ya saba wa Allah subhanahu wataala daga cikin irin nau'ukan sabo ko dai nasu ko kuma wani nau'in sabo daga cikin sabubbuka, zina, shan giya, sata, ƙarya, munafurci. Ina fata an fahimci magana. Fa inna Allaha shadidul iqabi, wallahi Allah mai tsananin uquba ne, zai iya ɗanɗana wa mutane azaba ta inda ba sa tsammani. Allah ya ce ma qata'tum min linatin, ba ku yanke ko sare ba daga cikin dabino. Lin ko lina, malamai suka ce nau'un ne min anwa'i tumuri, nau'i ne daga cikin nau'ukan dabinai, irin su Qatada, su Malam Bahaku, su Ikrima sun fassara ta da cewa nau'in dabino kaza, nau'in dabino kaza, amma dai malamai suka ce kawai general dabino ma kana kiransa lina. Ina fata an fahimta. Shine Allah ya ce ma qata'tum, amma dai suna da tsayi waɗannan dabinan, suna da kaurin jiki kuma suna da tsayin sanda ta yadda idan ka dasa su a ganuwar gari za su iya zamanto maka kamar kariya daga mahara ko kuma masu zuwa su farmake ka. Ina fata an gane. Da haka ya ce ma qata'tum min linatin, Ba ku sare ba daga ainihin wato wata bishiyar dabino. Ina fata an fahimta. Aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha, ko kuma kuka barta a tsaye akan shishigenta. Fa bi idnillahi, face hakan da kuka yi kun yi ne da izinin wane ne? Kun yi ne da izinin Allah. Wal yukhzi al fasiqina, kuma Allah ya umarci ai hakan ne a sare wannan dabinai da suka kewaye garin da su, domin Allah madaukakin sarki ya ɗanɗanawa wato fasikai da munafukai da mugaye da ainihin wato waɗanda suka saba wa Allah azaba tun daga nan duniya, kuma ya tozarta su, ya wulaƙanta su, ya fito da su fili, kowa ya ainihin wato gansu. Ina fata an gane. To saboda tarihi ne wannan sura, kusan tarihi take ɗauke da shi da hukunce hukunce, to za mu bi ta daki daki. Yanzu mun ji faifayin farko, haka ne ko ba haka ba? To in Allah ya yarda gobe za mu ji faifayi na biyu. Amin sun amin. Gobe za mu ji faifayi na biyu. Gobe kuma za mu ji dukiyar da suka gudu suka bari, me Allah ya ce a yi da ita. Insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya ba mu lada, wanda muka yi tuntuɓe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai gudunmawa da aka turo na marayu wanda za mu karanta a halin yanzu. A na farko dai akwai wani bawan Allah ya turo naira 500. Akwai Ali Ustaz Pindiga, Ali Ustaz Pindiga ko ya turo naira 500. Akwai Bashir Idris Usman ya turo naira 100. Akwai Abubakar Usman ya turo 100 ne, 100 ne ko 500 ko. Akwai Abubakar Usman ya tura 1000. Akwai Sale Ibrahim naira 500. Akwai Ibrahim Abdullahi Umar ya tura naira 500. Akwai Aliyu Awwal ya tura naira 500 shi ma. Akwai Adamu Isa ya tura naira 1000. Akwai Alhaji Yahaya Suya ya tura naira 1000. Akwai Abubakar Musa Bello ya tura naira 500. Akwai Ummi Adamu ta tura naira 500. Akwai Abdulwahab Gambo ya tura naira 500. Akwai Suleiman Ahmad Al-Amin ya tura naira 2000 ko 20,000 ne, 2000. Akwai Suleiman Sakina Ibrahim. To wannan Sakina Suleiman Ibrahim ko Sakina Ibrahim Suleiman dai ta tura naira 5,000. Akwai Ibrahim Musa Abdullahi ya tura naira 500. Akwai Muhammad Ibrahim ya tura naira 200. Akwai Abubakar Nuhu ya tura naira 5,000. Akwai Muhammad Kabir ya tura naira 200. Akwai Yusuf Bahir ya tura naira 1,000. Akwai Ashiru G Umar ya tura naira 1,000. Akwai Sala Awwal ya tura naira 10,000. Akwai Abubakar Alim ya tura naira 10,000. Akwai Malam Yaqub ya tura naira 500. Akwai Kari Muhammad ko Kyari Muhammad ne, Kyari Muhammad ya tura naira 1,000. Akwai Musa Usman ya tura naira 200. Akwai Ɗanlami Ɗanladi Habibu ko ya tura naira 100. Akwai Habiba Ɗanladi, sorry, ina ga Habiba Ɗanladi ne ta tura naira 100. Akwai Abdulrazak Haruna ya tura naira 200. Akwai Abubakar Umar ya tura naira 500. Akwai Inuwa Adamu ya tura naira 500. Akwai Muhammad Hadiza Soye, Hadiza Muhammad Soye kenan ko, ta tura naira 1,000. Akwai Binta Muhammad Bala ta tura naira 1,000. Akwai Ruqayya Abdul Aziz Nuhu ya tura naira 400. Kai mata fa suna ta ƙoƙari, Allah ya muku albarka. Akwai Abubakar Abdullahi ya tura naira 200. Akwai wani yayi transfer naira 1,000 ba suna. Akwai Muhammad Abdullahi ya tura naira 250 ko. Akwai Aminu Jamilu ya tura naira 500. Jamila Aminu ta tura naira 500. Akwai Abdullahi Adamu Barantako babanta, to baban waye kenan, ya tura naira 1,000. Akwai Muhammad Juma ya tura naira 1,000. Total abin da muka samu a yau naira 51,700 da naira 50. Grand total ɗinmu naira 799,684. Kaga mun kusa zuwa 800,000. Dama alaramma mun ce muna neman sama da miliyan 1 ko? To alaramma zai muku addu'a in kuka ƙara, Allah kuma zai karɓa in kun ƙara ko? Yawwa, la in shakartum kuma la azidannakum. In kuka gode wa Allah kuka ƙara addini kuka ƙara taimako, Allah zai ƙara taimako. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kuka taimaki addinin Allah da dukiyarku, sai Allah ya taimake ku kuma ya tabbatar da ku akan addini, ku je aljanna a ainihin wato ku je lahira ku samu aljanna. Kamar yadda muka faɗa, account number din shine Abubakar Yaya Arabi Foundation, bankin sunansa Unity Bank, account number 00521207 30. Zan ƙara maimaitawa, 0052120730. Ya Allah, duk wanda suka bada wannan dukiya, yau mun samu kusan mutum 38 sun bada gudunmuwarsu, kusan mutum 38 tsakanin jiya da yau wanda suka turo gudunmuwa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, Allah ka biya waɗannan bayin naka bukatunsu na alheri. Wanda muka san damuwarsa da wanda ba mu san damuwarsa ba, Allah ka san damuwarsa, Allah ka yaye mishi damuwar shi. Wanda muka san bukatarsa da wanda ba mu sani ba, Allah ka san bukatarsu, Allah ka biya musu bukatunsu na alheri. Mu ma da muke nan muke karantawa, Allah ka biya mana bukatunmu na alheri. Wanda suke sauraro, Allah ka biya musu bukatunsu na alheri. Wanda suke hidimar ɗaukar nauyin saka a gidan rediyo da talabijin da kuma sakawa a intanet, tun daga ma'aikatanmu na social media har ƙasa, Allah ya saka musu da alheri. Wanda suke hidimar gyara gurin karatu da saita abin sauti da gyara benci da komai har mu samu mu gabatar da karatun cikin nutsuwa, Allah ka biya su da aljanna. Alaramma da ke jan baki, Allah ka sa ya ja a cikin aljanna. Yan kwamiti, Allah ya muku albarka. Sauran yan uwa da abokan arziki wanda suke taimakawa gudanar da wannan karatu, Allah ya saka musu da alheri. Alhaji Safiyanu DPO na Locust da ke zuwa muna karatun nan tare da shi kullum tun da aka fara, Allah ka biya masa bukatunsa na alheri. Allah ka yaye masa damuwarsa da matsalarsa. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu da tasa ga baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka duk wata buƙata da muke da ita a gurinka Allah, Allah ka biya mana ita. Duk wata damuwa Allah ka yaye mana. Duk bukatunmu Allah ka biya mana. Duk wanda suke hidima wannan harka, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Allah ka shiri matan mu, ka musu albarka, ka shiri ƴaƴan mu, ka musu albarka. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyar mu Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu, ka zaunar da mu lafiya a jihar mu. Zahohin da suke fama da fitintunu da bala'o'i irin su Zamfara, irin su Katsina, irin su Sokoto, irin su Kebbi, ya Allah ka kawo musu ƙarshen irin waɗannan masifu. Da irin su Kaduna da aka sace yara ɗaruruwa, Allah ka kuɓuto da su daga hannun 'yan ta'adda. Allah ka ƙara wa jami'an tsaron mu hazaƙa da ƙwazo akan wannan matsala ya Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka agaje mu, Allah ka ɗora. Na'am? Duka an sako su ko? To alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya sa aka sako su. Allah ya sa shauran ma da suke hannunsu, Allah ya sa a sako su. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ka ji kan iyayen mu. Allah ka yi musu gafara. Allah ka yi musu rahama. Allah ka hada mu da su a aljanna. Ya Allah, duk wanda yake da damuwa anan, Allah ka biya masa damuwarsa. Allah ka yaye masa matsalarsa. Allah ka sa azumi ya cece mu. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Allah ka ƙara mana ilimi mai amfani. Ya Allah, duk wanda ke tare da mu cikin wannan da'awa, Allah ka ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya, ka taimake mu akan addini gaba ɗaya, ka taimake mu akan agazawa musulunci gaba ɗaya. Ya Allah, duk wanda yake wata sana'a ko kasuwa, Allah ka sa mata albarka. Allah ka taimake shi. Wanda ba shi da jari, Allah ka bashi. Me shi, Allah ka ƙarfafa masa jarinsa. Ya Allah, duk wanda yake fama da matsalolin yau da gobe, Allah ka yaye masa wannan matsaloli. Wacce take fama da matsalar mijinta, Allah ka saita tsakaninsu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu. Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu, ka zaunar da lafiya a garin mu, ka zaunar da mu lafiya a masallacin mu, ka zaunar da mu lafiya a garuruwan mu da anguwannin mu da kuma gidajen mu da al'amuran rayuwar mu. Allah, dukiyar mu da muke juyawa ta kasuwa, Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Malaman mu, Allah ka haɗa mu da su a aljanna. Allah ka saka musu da gudunmuwar da suka bamu na karantar da mu ya Allah. Allah ka yi musu albarka. Duk wani malami da muke amfanuwa da shi ko ta hanyar littafi ko ta hanyar karatu a ainihin wato gabansa, Allah ka biya shi da aljanna. Allah ka saka masa da wannan hidima da ya mana a da da yanzu da har abada. Ya Allah ka biya waɗannan malamai ya Allah. Allah ka haɗa kanmu da mu da su ya Allah. Allah ka ba mu bakin gode musu da yi musu alheri da fatan alheri ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.